Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya biya wannan salatin a ranar Juma'a ƙafa 80, Allah zai maka gafaran zunuban shekara 80. Ya kai masoyin Annabi Muhammadu, ku sharing ɗin wannan domin al'umman Annabi su amfana da wannan gafara daga Rabbul Izzati. Wannan salati ne mai girma, salati ne mai daraja, salati ne mai alfarma. Annabi ya ce duk wanda ranar Juma'a bayan sallar la'asar ka biya wannan salatin ƙafa 80, Annabi ya ce Allah ya yi maka gafaran zunuban shekara 80. In kuma Allah ya baka dama ka biya ƙafa 100, Allah ya yi maka gafaran zunuban shekara 100, in ji Annabi Muhammadu. Wannan salatin ita ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. In ka biya ta kafa 80 a ranar Juma'a, Annabi ya ce Allah ya yi maka gafaran zunuban shekara 80. Muna nan a cikin bayanin falalan salatin manzon Allah. Annabi ya ce duk wanda a ranar Juma'a ya yi man salati kafa 40, Annabi ya ce Allah ya yi maka gafaran zunubanka gabaki ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatin babu ƙaidi, kowace iriyan salati ka iya ta, in dai kai kafa 40 a ranar Juma'a, Annabi ya ce Allah ya yi maka gafaran dukkanin zunubanka. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka ƙara mana kusanci da Annabi Muhammadu. Allah ka tabbatar da mu a cikin masoya Annabi Muhammadu. Allah ka tsaya mana.